أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyar shirye-shiryen Markazin Tarbawi al-Islami, fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala masu yawa a gare mu, tare da addu'ar Allah ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Bayan wannan ina mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah wanda ya kaɗaita a ayyukansa da bautarsa da sunayensa da sifofinsa, wanda ya kuma haɗa mu a wani sabon shiri na hanyar sanin Allah, shirin da yake fatan ya riƙe hannayenmu mu tafi ga hanyar da za mu san Allah subhanahu wa ta'ala kai tsaye. Domin malamai suna cewa mafi girman hanyar da mutum zai san Allah subhanahu wa ta'ala shine ya san shi ta hanyar sunayensa da sifofinsa. To kamar yadda kuka sani, wannan shiri muna tattauna bayani akan sunaye na Allah subhanahu wa ta'ala da sifofinsa waɗanda suka tabbatu a cikin Alƙur'ani da maganganun Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam waɗanda suka inganta daga wurinsa. To a ci gaban shirin a yau insha Allah za mu tashi a sunan Allah subhanahu wa ta'ala Ash-Shafi. Kuma kamar yadda kuka sani, kowane suna na Allah ta'ala wajibi ne mutum sai ya yarda da sunan, in dai har sunan ya zo daga Alƙur'ani ko daga sunnar Annabi alaihi salatu wassalam, to wajibin wanda yake kiran kansa musulmi ya imani da shi, sannan kuma ya imani da ma'anar da take kunshe da wannan suna, sannan ya imani da siffar da take da alaƙa da wannan suna da tasirantuwar wannan siffa da suna a ban ƙasa. Waɗannan su ne rukuni guda uku wanda kowane suna mutum sai ya kawo waɗannan rukunai tukunna imaninsa da sunan zai zama na gaskiya. Allah ka taimake mu. To sunan Allah subhanahu wa ta'ala Shafi bai zo a cikin Alƙur'ani ba da sigar suna, ya zo da siga ta aiki, wato sigar fi'il, amma ya tabbatu a hadisin na Aisha wanda Muslim ya rawaito daga cikin addu'ar Annabi alaihi salatu wassalam, idan aka yi masa koke da cuta to yana yin wannan addu'a. Kuma wannan addu'a ya bar mana gado, sunna ce da mutum zai riƙa amfani da ita wajen magance ciwo. Abin da yake cewa a addu'ar shine: azhibil ba's rabban nas washfi anta shafi la shifaa illa shifa'uk shifa'an la yughadiru saqaman. Wata ruwaya kuma: Allahumma rabban nas adhhibil ba's washfi anta shafi la shifaa illa shifa'uk shifa'an la yughadiru saqaman. Wato inda aka samu su wannan suna na Allah subhanahu wa ta'ala, ishfi anta shafi, anta shafi, Annabi alaihi salatu wasalam shi ya ambaci mahaliccinsa da wannan suna, ma'ana anta shafi, kai ne shafi. To wannan shine rukuni na farko, suna ya tabbatu a sunnar Annabi alaihi salatu wassalam, da haka wajibinmu mu imani da shi. Insha Allah bayan na gama maganganu akan sunayen da zan kawo, to zan yi magana akan wasu daga cikin sunaye daga ciki har da wannan. To rukuni na biyu shine imani da ma'anar sunan. Bayan mutum ya yi imani da sunan, kun san cewar sai mutum kuma ya yi imani da me sunan yake nufi, ni ma'anarsa. To ma'anar shafi da harshen Hausa mai warkarwa, mai warkarwa. Wato Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mai warkarwa na haƙiƙa. Aslan shi ne mai warkarwa, warkar da cututtuka na jiki da cututtuka na zuciya. Don haka da magani da likita ba su da wata dama, ba su da wani iko da za su warkar da wata cuta. Likita da magani sababi ne, amma haƙiƙatan Allah subhanahu wa ta'ala huwa shafi. Da haka duk wata cuta wadda ɗan adam za ta bujiro masa, duk maganin da ya sha ko duk likitan da ya gani, su ba su da iko na su warkar da shi. Haƙiƙatan mahaliccinsa ne ke warkarwa. To sannan kuma cututtuka na zuciya. Zuciya tana ciwo, jiki yana ciwo. Mafi hatsarin ciwo kamar yadda malamai suke faɗa shine ciwon zuciya. Ba wai ma'ana ciwon zuciya irin wanda muke faɗa ba. A'a, ma'ana ciwuwuka na zuciya sun fi ciwuwuka na jiki hatsari. Misalin ciwuwuka na jiki kamar misalin hawan jini, ciwon zuciya, Allah ya tsare mu da su, ciwon suga, ciwon wacece hanta, Allah kai mana tsari, duka waɗannan nau'ika ne na me cututtuka. Ciwon kai, ciwon ciki, duka na cututtukan jiki. Amradul qulub kuma cututtuka na zuciya, abinda ake nufi da su idan malamai suka ce, wato ya haɗa da shirka, da kafirci, da munafunci, da hasada. Duka waɗannan cututtuka ne daga ciki, ba su kaɗai ba, waɗannan daga cikin cututtukan zuciya ne. Idan zuciyar mutum tana tattare da shirka, komai ƙanƙantarta, tana tattare da cuta mafi girma wacce ta fi dukkanin cutar da za a lissafa ta jiki. A ce a lissafa duka cututtukan jiki ya tattara wa mutum, a ce mutum shine da cutar karya garkuwar jiki, shine da waye, shine da kansa, shine da dukkan waɗannan cututtukan masu hatsari, a ƙirga wa mutum su tattaru a kansa, to cutar shirka ta zuciya komai ƙanƙantarta ta fi su, ta ninka su, ba za a taɓa ba abin da za a iya kwatantawa da ita. Haka cuta ta kafirci, ko yaya kafirci yake a cikin zuciya, zuciya ba ta da lafiya, rashin lafiya ko wanda ya kai ya kawo. Haka cutar munafunci ma, haka cuta ta hassada, haka cuta ta shakka. Shakku ma cuta ce babba, saboda mutumin da yake da shakku game da wani abu da ya shafi addinin Allah, wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin littafinsa ko annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, to duk wanda yake da shakku akan wannan, wato wannan abu da aka faɗa kuwa sha'ani ne na duniya ko sha'ani na lahira, duk wanda yake da shakku game da wannan, to wannan yana da cuta babba. Komai ƙanƙantar shirka tana nuna cewar babu imani. Tamkar mutum ne ya shakkar hannunsa da yake jikinsa, Ya riƙa shakkun cewar anya hannun nan nasa ne kuwa, anya kuwa nasa ne, ko canja mishi ma'ana ya shakkun hannunsa, wata gaba daga cikin jikinsa. Wani hukunci za a yanke masa? Hukuncin da za a yanke masa, ba shi da hankali, ya sami mai mental problem, tunda har gabar da take jikinsa ma yana shakkun tasa ce ko ba tasa ba ce. To don haka hukuncin da za a yanke wa mai shakku game da abin da ya shafi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa, na duniya ne ko na lahira, to duk wanda yake da shakku a kai, shi ma hukuncin da za a yanke masa, ba shi da imani. To don haka Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mai warkar da cututtuka na jiki, shi ne mai warkar da cututtuka na zuciya. Allah ka warkar da mu gaba ɗayansu ya Allah, amin. Ba wanda yake da iko ban da shi akan wannan. Shi ne ma'anar sunansa Ashafi, shi ne ma'anar da take tattare da sunansa Ashafi. Ba wanda yake da ikon warkarwa shi ne sai wannan. Kuma babu wanda ya isa a faɗin duniya kafatan a ambace shi da suna Ashafi sai Allah subhanahu wa ta'ala. A ambace shi da cewa mai warkarwa, babu. Duk wanda ya haka kuma ya san me yayi. Babu wata waraka sai warakar Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wata warkarwa sai warkarwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wanda yake yayi musiba, ya kwaranye musiba idan ta faru, sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ba kuma wanda yake kawo alkhairi sai shi kadai subhanahu wa ta'ala. To wannan a taƙaice shine ma'anar sunan Allah Shafi. Sai mu tafi ga rukuni na uku, wato ma'anar, wato imani da mutum zai yi da siffa da take da alaƙa da wannan suna na Allah Shafi wa atharuha fil kawn, da tasirantuwar sunan da sifar a ban ƙasa. Sunan Allah subhanahu wa ta'ala Shafi, mun ji sunansa ne da ya tabbatu a cikin maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan wannan kuma sifa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, sifa zatiya wa fi'iliya. Sifar Allah ce zatiya wa fi'iliya. To tasirantuwar wannan suna a ban ƙasa kuwa abu ne wanda mutum easily zai iya ganewa, ya sami yaƙini, imaninsa ya tabbatu, ya cika. Daga ciki shine duk wani magani da muka yi da shi a ban ƙasa, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, wane ne ya halicce shi? Kowa ya sani. Duk wani tsiro wanda za a kira shi magani, waye ya halicce shi? Mun san cewa dai ba wanda yake halittar tsiro. Duk irin baiwar da Allah subhanahu ta'ala zai wa bawa ta gwaninta, ta hikima, ba wanda aka taɓa bawa ba damar ya yi wani abin halitta, babu. Saboda haka duk wani abu mai suna magani a ban ƙasa, mun san cewar Allah subhanahu ta'ala shi halicce shi. To wannan tasirantuwar sunan ma da sifar a ban ƙasa, wannan ma kaɗai ya isa. Sannan idan kuma tunani ya zo mutum cewar to ai akwai magani haka na bature da ake sarrafawa, wannan kuma ba shuka shi ake yi ba, ma'ana za a ce wannan kuma gashi zahiran yin sa ake yi. To abinda za ba mutum zai ba wa zuciyarsa amsa da shi shine, wa ya halitti sinadarin da ake amfani da shi a mai da shi wannan tablet ko syrup? Wa ya halicce shi? Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala shine shafi, Tasirantuwar wannan sunansa a ban ƙasa da siffar shine me shi ya samar da magani. Domin magani Allah ya ƙaddara zai iya zama sababin warkar da cuta. Idan Allah subhanahu wata'ala ya so, sai ya warkar da mutum cutar da ta same shi ta sanadiyyar shan magani. Idan kuma ma ya so, bai ma sha maganin ba sai ya warkar da shi, huwa shafi. Kamar yadda za mu tabbatar da cewar mutum zai yi cuta, sometimes cuta za ta kama mutum kuma Allah ya warkar da shi ba ta sababin shan magani ba, Allah ya warkar da shi da ƙudurarsa. Haka ma za mu iya tabbatarwa mutum zai yi cuta, yi ta faman neman magani, ya sha wancan, ya sha wannan, ya je can, ya je can, amma kuma sai mu ga cewar idan Allah bai kawo sauƙin ba, bai ƙaddara wannan zai zama sababin ba, bai kawo warakar ba, sai mutum ya shafa lokaci yana amfani da magunguna kuma bai warke ba. To wannan yana daga cikin tasirantuwar sunan Allah subhanahu wata'ala a shafi. To sai mu tafi ga bayani ga ibadar da mutum zai yi da wannan suna. Domin Allah subhanahu wata'ala yana faɗa mana, yana faɗa wa Annabi alaihi salatu wassalam, yana faɗa mana mu mutanen Annabi alaihi salatu wassalam cewar a'udhu billahi minash shaitanir rajim, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana shaida mana cewar yana da sunaye mafiya kyau, mu roƙe shi da su. Abin da ake nufi da roƙo, wato mutum ya nemi kusancin Allah da su ta hanyar bautata masa da waɗannan sunaye, sannan kuma ya tawassuli da wannan sunaye a duk lokacin da wata buƙatarsa ta tashi. Sunayen Allah daban-daban daban ne. Idan buƙatar mutum ta taso, sai ya nemi sunan da ya dace da buƙatarsa, sai ya tawassuli da wannan suna, ya roƙi Allah subhanahu ta'ala ya bashi abin da yake so ko ya yi masa abin da yake so. To ibadar da zamu da wannan suna, ibada ta neman kusancin Allah, ta neman lada, wadda ita ce take nuna alamun mun yi imani da wannan sunan. Duk wanda ya imani da wannan sunan, wajibi ya ibada da shi, ibada ta neman kusancin Allah, sannan ibada kuma ta roƙon Allah subhanahu ta'ala abin da yake so. To daga cikin ibadu na neman kusancin Allah subhanahu ta'ala, na farko, san Allah. San Allah ta'ala wanda babu wata waraka sai warakarsa, aiko ya cancanci a so shi. Duk inda za a zagaye a duniya babu wata waraka sai warakarsa, wanda shi ne yake kwaranye dukkanin abin cutarwa idan ya samu mutum, shi yake yayi masa. Babu wanda yake sai shi kaɗai, ba wanda yake kawo alkhairi sai shi. Shi ne ya saukar da littattafai, ya aiko da manzanni saboda su warkar da mutane, su warkar da mutane game da cututtuka na zuciya kamar yadda ne bayanin su, wato shirka, kafirci, shakka da sauransu. Sannan kuma su warkar da mutane cututtuka na jiki. Da haka duk mutumin da yake son warakar zuciya, lafiyar zuciya, zuciyarsa ta kasance babu shirka, ba kafirci, babu shakka, babu sauran cututtuka, to ya lizamci ƙur'ani, imani da shi, karanta shi, fahimtar ma'anarsa, aiki da shi, shi kenan ya samu waraka. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wani nazil min al-Qur'an ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. Ibada ta gaba, dogaro ga Allah shi shi kaɗai, da roƙonsa da kome gare shi. Wato a duk lokacin da mutum yake so a yayi masa wani baƙin ciki, a warkan masa da cututtuka, ya koma ga Allah, ya dogara da Allah. Kada ya kuskura ya ta'allaka da sababi. Menene sababi? Sababi shine magani.
Likita da magani sababi ne. Kada mutum ya ce zai dogara, zai ta'allaka, shi likita ne zai warkar da shi, shi magani ne zai warkar da shi. A'a, zuwa wurin likita da shan magani duk ya halatta a cikin shari'a. Allah Ubangiji ya halatta mana su, baya korewa mutum dogaransa ga Allah. Illa iyaka duk ƙwarewar likita da kuma duk ƙarfin magani da ingancinsa da tsadarsa, kada mutum ya kuskura ya dogara da cewar, ya ta'allaka da cewar su za su warkar da shi. Idan yi haka zai zurma kansa kuma inda ba zai iya fitowa ba. At times zai iya kasancewa Allah ya masa talala, abin da ya ta'allaka da shi da abin da yake zato sai ya ga cewar ya zama tabbas, amma kuma ya asarar imaninsa. Bayan cewar Allah subhanahu ta'ala shi ɗin ne ya warkar, kamar yadda aka faɗa a baya, sinadaran shi ne asalinsu, halittar maganin shi ya halitta, saboda haka shi ne mai ikon ya warkar. Likita bai da ikon ya warkar, magani ba shi da ikon ya warkar, duka ababen halitta ne da likita da magani, su ma suna koke, su ma suna koke, ba su da iko. In likita ya isa ya warkar da al'amarin mutuwa. Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yadda, lokacin da yake cuta ajali aka ce a kira masa likita, ya ce a'a. Sai da mutuwa dab ta zo, ya ce aina tabibukum liyaruddaha in kana sadiqan. Ya ce ina likitan naku, to ya mayar da ita, wato ya mayar da mutuwa, ya tafi da ita, ma'ana ya kore ta, ya kau da ita, ya hana ta zuwa, inda shi mai gaskiya ne, ya kasance shi da gaske likitan ne. To likita ba shi da iko, magani ba shi da iko. Iko a wurin Allah subhanahu wa ta'ala yake. Don haka duk kuɗin mutum, dan abu kaɗan yana tashi a tafi waccan ƙasa, wallahi al'azimu rahama ce ta Allah da ya nufi mutum ya tafi, kuma shi zai warkar. Da haka kada mutum ya kuskura ya ta'allaka ya dogara da haka. In ya dogara da haka, idan Allah ya jarraba shi ya saka masa da waraka, alhalin ya dogara da magani da likita, bai dogara da cewar Allah ne mai iko ba, ma'ana ya ba wa magani iko, ya ba wa likita ikon warkar da shi, ya manta da cewar Allah subhanahu ta'ala shi ne a hannunsa waraka take, kuma sai ya bayar zai za ta faru. To idan aka jarrabe shi za a saka masa da waraka, amma yi asarar imanin shi. Idan kuma Allah yana son sa da arziki, zai nuna masa cewar ba haka ba ne, sai kuma ya dawo ya tuba ya daidaito. To daga cikin ibada ta gaba shine mutum ya ta ƙoƙari wajen sadar da alkhairi da ƙoƙarin yayi wa bayi damuwarsu da biya musu buƙatunsu, domin yi bauta ga Allah da wannan abin da ya yi. Ma'ana saboda Allah yi musu haka, yana mai neman kusancin Allah subhanahu wata'ala, kuma yi kwaɗayin ya kasance sanadiyar warakar wani daga cikin 'yan uwansa musulmai. Waraka game da abin da ya shafi cututtuka na zuciya da na jiki, amma kuma ya yi haka ne a bisa ilimi da kuma ikon yin haka. Wato kada mutum ya yi abin da ka. Kun ga anan kenan, likita idan ya tsarkake zuciyarsa ga Allah subhanahu wata'ala, yana kwaɗayin ya zama sanadiyya na warakar bayan Allah, to kun ga wannan fadala ce mai yawa, ibada ce. Haka likitoci na farko na musulunci suka kasance, likitocin da mafiya yawansu su ne inventors na sciences da yawa, wanda daga baya kafirai kuma fararen kafirai, ma'ana turawa, suka sace waɗannan abubuwan suka juyar da shi. Musulmai kuma ba sa binciken tarihinsu, sai suke ganin science ɗin ma daga wurin turawa ne. A'a, daga wurin mutanenmu ne. Sai da ƙirjinsu ya cika da sanin Allah subhanahu wata'ala Sai kuma suka karkata ga bincike abubuwa daban-daban, wato na game da abubuwa na halittun Allah subhanahu wa ta'ala da gwanintarsa. Don haka sai suka sami ilimi na kimiyya mai tarin yawa, sai kuma suka aiwatar da abubuwa na kimiyya, suka yi rubutu akan kimiyya, rubutun da har yanzu da shi Turawa suke amfani, amma sai suka juyar da shi, ma'ana kamar sace shi suka yi, suna ma'ana suna pretending cewar nasu ne. Hatta sunayensu sai suka juyar da sunayen, ana kiran shi da kamar kalmomi na Turanci wanda ba za ka taɓa ganewa ba in dai mutum ba tarihi ya sani ba. To da haka ana likitanci ne, ana harkar lafiya saboda me? Saboda mutum ya zama sanadin alkhairi ga bayansa, ibadatan lillah, ma'ana yana da meni, yana niyya saboda Allah. To yanzu yadda rayuwar mu ta juye kuma ta subhanallahi ta jirkice, take tafiya ma'ana upside down yadda take, subhanallah. Yanzu kaga ƙungiyoyi da suke shiga wajen karatun lafiya, wata ko wani sai ya ƙare shekarun primary ɗin shi, secondary ɗin shi duka art ne, ɗan art ne. To sha Allahu kuwa tunda haka abin ya dawo, mutane sun zama abin da suka zama, kawai kuma sai ya tsinduma sai shiga ɓangaren science, yana so ya shekara ɗaya biyu ya fito ya riƙa kula da mutane, abinda hankali ba zai iya ɗauka ba. To da haka gashi nan kowa ya bazama ma'aikacin lafiya ne, ba don komai ba saboda hanya ce da ake samun kuɗi a wurin. Haka lallai lallai musulmai su hattara. Duk lokacin da ya zama na cewar abu mutum ya farma, ma'ana ya farma wani aiki wanda aikin na mutane ne, haƙƙin mutane yana kansa, idan ya je ya koyo fake abu ya zo ya cutar da mutane, Allah ba zai bar shi ba. Allah kuma ba zai bar wanda ya zama silar ya shiga wannan layi ba ya cutar da al'umma. To sai ibada ta gaba, farin ciki da wannan addini. Wato mutum ya dinga farin ciki da addini na musulunci, da shari'ar musulunci wadda ta zo da abin da zai warkar da zukata, ma'ana ya warkar da kiraza, shifa'un lima fi sudur, ya warkar da ita dukkanin cututtuka na shubuhat. To wannan ya wajaba mutum ya farin ciki, ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya yaba Allah, ya masa godiya matuƙa da gaske da wannan suna na Allah subhanahu wa ta'ala Ashafi, domin wannan alkhairin da Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi a ƙarƙashin shari'ar musulunci waraka ce mai girma wadda Alƙur'ani yake kunshe da ita, kuma yana daga cikin tasirantuwar sunan Allah subhanahu wa ta'ala a shafi a ban ƙasa. To sai kuma tawassuli, wato bayan mutum ya yi ibadar neman kusanci da Allah ya samu lada, to ga kuma wata garaɓasa, mutum yana da damar da zai roƙi Allah subhanahu wa ta'ala da wannan suna, wanda yake buƙatar waraka, cutar zuciya ce ta dame shi ko cutar jiki ce ta dame shi, to ga sunan Allah Ashafi, ya kirawo shi, masa kirari, ya roƙe shi ya yaye masa abin da yake damunsa. Allah ka warkar da mu dukkanin cututtukan zukata da dukkanin cututtuka na jikuna. Allah ka warkar da mu, anta shafi la shifa'a illa shifa'uk, shifa'a la yughadiru saqama. Sai mu tafi ga sunan Allah ta'ala na gaba, Alhadi. Sunan Allah Alhadi, kamar yadda muka sani, za mu tafi ga rukunai guda uku wanda sai mutum ya kawo su imaninsa da sunan zai tabbatu. Rukuni na farko, imani da wannan suna. Wannan suna ya tabbata cikin Alkur'ani ba wuri ɗaya ba. Daga cikin wurin akwai Suratul Furqan aya ta 31, Inda Allah ta'ala yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Hadiyan wa nasira. Allah subhanahu wa ta'ala shine hadi. Rukuni na biyu shine imani da ma'anar suna. To me sunan Allah Alhadi ya kunsa? Dole mutum sai ya imani da shi tukunna, ya yi imani da sunan tunda ya tabbata Alƙur'ani, sannan ya imani da me sunan ya kunsa. Abinda sunan ya kunsa Alhadi, idan za a fassara shi da harshen Hausa, mai shiryarwa. Wato Allah shine mai shiryarwa. Kun ga gata yi wa ɗan adam yawa, sai in bai san shi ba. Ma'anan mai shiryarwa, ai Allah subhanahu wata'ala shine wanda ya shiryar da bayinsa zuwa ga saninsa da sanin ayyukansa, kuma shine yake shiryar da bayinsa zuwa ga hanyarsa madaidaiciya ta hanyar saukan musu da littattafai da aiko musu da manzanni. Ba wata shiriya a faɗin duniya face mutum ya bi littafin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko, ya bi manzan da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko masa. Abin da za mu fahimta da wannan magana ‘yan uwa shine, duk mutumin da ya san baya bin Alƙur'ani, baya bin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kada ya yaudari kansa ya ce shi shiryayye ne. Ga hanyar da ake samun shirya: bin Annabi alaihi salatu wasalam. Allah ke ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa in tuti'uhu tahtadu. Kada mutum ya ɓata lokacin kansa. Daka idan mutum kuma ba shiryayye ba ne, to ya sani shi ɓatacce ne. Idan mutum shiryayye ne, alamar shiryuwa, hanyar da mutum zai biya shiryu shine bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Biyayya ga Alƙur'ani kuma bin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, saboda shi ya kawo. Mutum ya bi duka mataki na ibada wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya umarta kuma ya koya, khalas, shine shirya. Kar mutum ya yaudari kansa. In kuma shi ba shirye ba ne, ya san cewar akwai kalma opposite. Allah ya sani. Sannan bayan wannan, daga cikin ma'anar sunan Allah Alhadi, Allah subhanahu wata'ala shi ya shiryar da sauran halittunsa, wato halittu na game da dabbobi, dukkanin dabbobi, zuwa ga abin da zai inganta rayuwarsu, wato yadda za su yi su rayu, kuma ya kimsa musu hanyar da za su nemi arziki, su nemi abinci, da hanyar kuma da za su tsiratar da kansu game da dukkanin wani abin cutarwa da halaka. Wannan aikinsa ne shi shi kaɗai, shine ma'anar sunansa Alhadi. Da haka ma Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, cikin suratul Taha, alladhi a'ata kulla shay'in khalaqahu thumma hada. Ma'ana wanda ya baiwa kowane abu surar halittarsa. Wato Allah shine ya baiwa kowace halitta surar halittarta, kowane abu. Bayan ya ba ta surar halittarta, sun mahada, sannan ya shirya. Menene ma'anar ya shiryar? Wato ya shiryar da abin yadda zai yi tasarrufi. Duk wani abu da Allah subhanahu wata'ala ya halitta, Allah ya shiryar da shi zuwa ga yadda zai tasarrufi. Imman ya sa masa wani haka wanda zai guiding ɗinsa zuwa yadda zai ɗauki abin ɗuɗar, imman kuma directly kawai abin halitta ya tashi subhanallahi da tasarrufin yadda zai iya rayuwa. Dubi jariri lokacin da aka haife shi, wa yake koya masa haɗiye abincin da aka bashi? Kaɗan ne daga cikin jarirai Irin ake koya musu yadda za su kama abinci. Amma subhanallahi, da zarar an ba su wani, ana ba shi kawai shi kenan zai kama tsotsa abincin shi ya haɗiye lafiya, ya sha ruwa. Wannan menene? Shiryarwar da Allah subhanahu ta'ala ya yi masa ne na yadda zai yi tasarrufi ya iya rayuwa, ya iya buɗe idon shi. Wa yake buɗe masa ido? Ya buɗe idon shi, ya motsa jikin shi duka. Wannan hidaya ce ta Allah subhanahu ta'ala. Don haka shiryarwa Allah subhanahu ta'ala alhadi, malamai suka ce kashi huɗu ce. Kashi na farko, wato shiryarwar da yi wa ababen halittarsa kafatan ɗinsu, general, kowa da kowa abin halittar shi. Kama abin da na faɗa, kowace halitta Allah subhanahu ta'ala ya shiryar da ita yanda za ta yi ta rayu, yanda za ta yi tasarrufi ta iya rayuwa, yanda za ta nemi abin da zai amfane ta, yanda za ta kaucewa abin da zai cutar da ita, ko kuma ya sa mata wanda zai mata wannan zuwa wani lokaci. Yanzu kamar jariri ba zai iya kare kansa daga wata cuta ba, to amma sai aka sa masa ne ga iyaye na, banda iyaye ma ga mutane daban-daban waɗanda ake kaffa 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 da shi. To wannan shine shirya ta farko. Shirya ta biyu ita ce hidaya ta shiryarwa, wato hidayatul bayan, wato a nusar da mutum, a yi masa bayani, a nusar da shi, a nuna masa wannan hanyar idan ya bi ta ita ce mai ɓullewa. Kana ɓullewa sai farin ciki, sai alkhairi, sai gata. Waccan hanyar idan ka bi ta ba za ta ɓulle ba, sai dai mutum ya faɗa cikin musibar da ba wanda ya isa fitar da shi. To shine hidaya ta bayan wa dalala, shine hanyar wato shiryarwar bayani, a yi maka bayani dalla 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 cewar wannan alkhairi ne, wannan sharri ne, yaya za ka samu wannan alkhairin, ya za ka guje wannan sharrin, ya za ka bi wannan hanyar da za ka samu alkhairi, ya za ka kuma kaucewa wannan hanyar da za ka samu sharri. Wannan hidaya ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa hadainahu najdai. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala shi yake yi, ya aiko mana annabawa ta kanasi mana wannan, ga hanyar tsira, ga hanyar halaka, ba a ɓoye mana komai ba, aka ba mu dama. Allah subhanahu wa ta'ala ke ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafuran. Ba a ɓoye mana komai ba. Allah ya shiye mana bayani, ya yi mana bayani dalla dalla akan hanyoyi biyu. Imman mutum ya zaɓa ya zama mumini shakiran, imman mutum ya zaɓi butulci ya zama kafiri. To wannan kun ji ta biyu. Ta uku, hidaya ta tawfiq wal ilham, wato hidayar shiryarwa Allah da zai maka gamdakatar kuma ya kimsa maka wani abu. Wannan a hannun Allah take ita kaɗai. Kun ga kamar misali hidaya ta amma, kamar general irin shiryar da Allah yake wa mutane, kamar na faɗa, Allah zai iya sa wani ya guiding ɗin, kamar yanzu iyaye lokacin da aka haifi ɗa, to kamar misali kamar suna iya koya masa yadda zai riƙe abinci, wani kuma ba za a wannan ɗin shi ba. Kamar haka dabbobi ma akwai waɗanda iyayensu ne za su koya musu. Kun ga kenan Allah subhanahu ta'ala ya saka sababi, wani zai iya yi wa wani, zai iya saksaita wani akan wannan. Sannan ta bayani ma Allah subhanahu ta'ala annabawa ya sako sila su zo su yi bayani dalla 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 dalla, su nuna hanyar shirya, su nuna hanyar Da ba a so a bi ta ɓata ce. Amma hidaya ta tawfiqi shi kaɗai ya kaɗaita da ita, bai ba wa kowa aranta ba. Ma'ana Allah subhanahu ta'ala yana ba da aron mulki, yana ba da aron abubuwa da to bai ba da ba. Bai ba wa kowa mulkinta ba, hatta annabawan da ya turo tun daga kan annabin farko annabi Nuhu har izuwa kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba wanda ya ba wa ikon ya shirya, sai dai ne shirya ta bayani. Wannan shi annabawa suke, amma su shiryar da kai ba sa shiryar da kai. Allah shi kaɗai yake hidaya ta tawfiqi. Gashi nan za mu gani daban-daban in muka zo wajen tasirin suna za mu gani. Mu tabbata, mu daɗa na daɗa maimaitawa. Allah subhanahu wata'ala bai ba wa wani ikon ya shiryar da wani ba. Shi kaɗai yake shiryarwa, amma ya ba wa, ya aiko waɗanda za su yi maka bayani akan yadda za ka shiryu, waɗanda za su yi maka bayani ya za ka yi ka kauce wa halaka da ɓata. Wannan aikin ya bawa annabawa da kuma waɗanda suka gaji annabawa, amma a shiryar babu. To sai ta huɗu, sai hidaya mafi girma, ita ce ƙarshe, the highest, wato Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mutum zuwa ga aljanna. Allah ka taimake mu ya kasa da mu. Ya shiryar da bayi zuwa ga aljanna, su shiga aljanna, su ni'imtu, hankali ya kwanta, an gama hayaniya. Wannan ita ce gaya ta hidaya. To wannan shine. To sunan Allah Alhadi, mu tafi ga na uku, wato siffa da take da alaka da sunan da tasirinta a ban ƙasa. Sunan Allah subhanahu ta'ala Alhadi sunansa ne kuma siffarsa ce. Allah subhanahu ta'ala ya siffantu, wato a shafi na baya da muka yi, Allah ya siffantu da sifa ta mai warkarwa, siffarsa ce ta warkarwa. Shi mai warkarwa ne, sunansa ne kuma siffarsa ce ta warkarwa. Ya siffantu da sifa ta warkarwa. Allah subhanahu ta'ala ya siffantu da sifa ta shiryarwa. Wannan siffar Allah ce, sifa fi'iliya, sunansa ne kuma siffarsa ce. Kowane suna na Allah yana tattare da sifa. In mutum bai imani da haka ba, yana baya. Allah ya tsare. To tasirantuwar wannan suna da sifa a ban ƙasa ta shiryarwar Allah, shiryarwar da yake ta gaba ɗaya halitta, da shiryarwar da yake yi ta bayani da nusarwa, da shiryarwar da yake yi ta tawfiƙi da ilham, da shiryarwar da yake ta ƙarshe zuwa ga aljanna. Tasirantuwar wannan sifa da suna wato a ban ƙasa, kun ga na farko ɗan kaɗan zan faɗa za ku gane. In muka fara da shiryarwar da yake yi wa ababen halittarsa kafatan ɗinsu, wato hidaya ta farko kenan. Amma sai mu ɗauki kaza kaɗai, sai mu ga ƙudurar Allah mahalicci a kanta. Ku duba ku gani, bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya nufe ta da ɗaukan ƙwai, sai mu ga cewar duba yanda take samun wuri ya shiryar da ita zuwa ga inda za ta nemi wurin da za ta yi kwanta. Kaza dabba ce, amma lokacin da ƙwai ya same ta za ta yi shi, tana cikin ‘yan uwanta kaji, ba za ta yi a cikinsu ba. Ma'ana ko a wuri guda suke, sai ta ware wurin da za ta je ta yi. Wannan hidaya ce ta Allah, shi ya shiryar da ita ta haka. Idan ta je ta tara kwanta, mu duba mu ga wa yake shiryar da ita izuwa ga ta je ta kwanta a kansu. For how many days za ta kwanta ta kwana ɗaya kwana, for how many days? Hikima ta Allah, har sai ta fara fito da ‘ya'ya, ta fara fito da ‘ya'ya, kuma bata gama ba, amma kuma wannan lokaci ba ta da mai ikon gaba ɗaya da za ta fito Gaba ɗaya irin ta fito rayuwarta gaba ɗaya irin ma'ana tana waje, a'a. Za ta fito ta kula da waɗannan yaran da ta ƙyanƙyasa, kuma za ta koma ta ci gaba da kwancinta har sai ta kammala. Waye nufi ta? Sannan yanda take idan ta ƙyanƙyashi 'ya'yan, subhanallah, yanda za su ɗauki abinci a ƙasa sai ta fara koya musu. Allah ne shiryar da ita game da ta shiryar da su yanda za su yi su fara ɗaukan abinci. To kaɗai in mutum ya karatu akan kaji, na yi study akan kaji, zan iya rubutu a kansu. Al'amarinsu yana burge ni matuƙa da gaske. Idan mutum ya zauna ya lura da dabbobi, zai yi mamaki, zai ƙara girmama Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi zai ƙara girmama Allah subhanahu wa ta'ala. To yanzu idan muka ɗauka kawai subhanallahi dabba guda ɗaya, to haka dukkanin abin halitta Allah ya musu. Dukkanin abin halitta. Ɗan adam Allah subhanahu wa ta'ala shi ya kimsa masa, ya shiryar da shi ta ya zai yi ya samu wurin da zai kwanta, ya zai yi ya sami, ya zai yi ya saƙa, ya ɗinka abin da zai saka a cikin shi. Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani. Allah shi ya shiryar da ɗan adam ya zai yi ya shuka abin da Allah zai fito masa da shi ya zame masa abinci. To haka ya zai yi haƙa ruwa. Dukkan abin da ɗan adam ya yi na wani abin da zai amfane shi, Allah subhanahu wa ta'ala shi ya shiryar da shi zuwa ga yaya zai yi ya yi wannan abu da zai amfani rayuwarsa, saboda rayuwarsa ta ɗore, ta zauna cikin lafiya, ya samu damar ya bauta wa Allah. Sai mu tafi ga tasirantuwar wannan suna na Allah subhanahu wa ta'ala a ban ƙasa. Mun ga dai wannan tabbas ko gashi nan a ban ƙasa. Mu je kuma mu yi nazari. Kaza na faɗa, mu duba dukkanin sauran halittu na Allah subhanahu wa ta'ala. To sai hidaya ta bayan. Hidaya ta bayan, mu shaida ne ga Alƙur'ani nan a hannunmu. Tasirantuwar sunan Allah Alhadi a ban ƙasa, ga ƙur'anin mu a hannunmu. Mun san ba maganar mutum bace, maganar mahalicci ne. Mutum yana buɗe Alƙur'ani, har in ya san me Alƙur'ani ke faɗa ko ya ɗauki fassara Alƙur'ani yana karantawa, zai san cewar ba magana abin halitta ba ne. Manya-manyan kafirai waɗanda suka ƙi musulunci, suka ƙi musulunci, suka yi biris, suka yi yaƙi da musulunci, amma ran da Allah ya so su da wani alkhairi, suna buɗe Alƙur'ani, wallahi al'azimi sai su sha jinin jikinsu. Gashi na abin da yake faruwa tun daga lokacin da farkon musulunci har yanzu, wannan abin Allah yana bayyana mana shi. Akwai wani bawan Allah, wani Professor Jeffrey Lang a America. Irin rayuwa ta tafi da shi, a taƙaice rayuwa ta tafi da shi, ta tafi da shi, har irin ya zama da Christian ne, har ya zama cewar irin ya bar addini a wasu dalilai. Me zai faru? Ba ruwansa da harka addini gaba ɗaya, ya zama pagan. Me zai faru? Wasu daga cikin ɗalibansa suka je kawai sai suka aje mishi Ƙur'ani a ofis ɗin shi. Ya zo ya tarar, ya ci wani green haka book Quran ya gani, a'a, shi na kuma wata magana addini. Ya ɗauke shi ya sa shi a shelf ɗin shi. Ya ce lokaci lokaci da ike shi kuma bature, wata baiwa da aka yi masa, yana da baiwar karatu, wata tarbiyya da aka yi mishi, yana da reading habit. Abin da wai yanzu musulmai wai ake cewa wai yanzu wai al'umma wai ba na karatu ba ne, suke zagin kansu. Duk mutumin da zai karatu ba ya tashi daga aiki. Ka ba shi ɗan abu kankani, rabin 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 page ba zai iya karanta ba. Akwai wani bawan Allah da ya ce wani professor ne ya zo, irin suka nemi musu wani abu, suka mika mishi takarda, su ce ranka ya daɗe da Allah, imin briefing, imin briefing. Wai ba zai iya karanta, professor. Saboda yanzu ana cewa wai al'umma wai ba ta karatu ba ne kawai, su al'umma tana so ta kashe kanta. Musulmai ba sa son su karatu, sai dai su saurari abu. Kuma wata musiba, wai sauraron ma wai sai suna kallo saboda shagala.
Na zaton sauraro bai fi alkhairi ba, ko kana tuƙi zaka ji, ko kana hanya zaka ji, ko me kake, ko aiki kake zaka riƙa ji. Wai dole sai ka kafa abu a wai gabanka, wai kana kallon mai magana. In ba haka ba sai dai a ban maka abinka. Al'umma tana cikin fitina yan uwa, wallahi kowa ya tsiratar da kanshi. To subhanallah, ya ce rana guda kawai a jerin irin littattafan da ya saka zai karanta, kawai sai ɗauko shi. Yana ɗauko shi first page na Suratul Baqara aya 5 ɗin ne ya fara karantawa. Sai ya ce kai kai kai, kamar da shi ake magana. Wallahi tafi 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 shine sanadiyar. Yanzu yana nan littattafai littattafai, Professor Jeffrey Lang littattafan da'awar da yake ba ƙaramar da'awa yake ba. Subhanallah. To haka maganar Allah take, ga nan da shaida. Maganar da Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ta Alƙur'ani, to bayani dalla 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 dalla, sai dai mutum ya ƙi wa kansa gata ya cuci kansa. To idan muka tafi ga hidayatul tawfiq, wato yanda Allah yake wa bawa muwafaka, za mu ga cewar shirya ba ta hannun kowa, tana hannun Allah. Amma mu san wani abu guda ɗaya, duk wanda ya nufin shirya ya tafi ga Allah saboda ya shiryu, Allah baya tozartar da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ke ta'awuzu billahi minash shaitanir rajim, yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subulas salam. Duk wanda yayi nufin Allah, ma'ana yayi nufin shiriya, ya tashi, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wallahi Allah ba zai tozartar da shi ba. Shiriya abu ne mai tsada, amma Allah baya hana wanda ya neme ta da gaske, baya hanawa. Duk wanda ka ga ba bai shirye ba, Allah ya san bai da alkhairi, ba alkhairi. To saboda haka abinda zamu gane hidaya ta tawfiqi da can shiriya, zamu gani abu guda ɗaya zamu fahimta. Dubi ɗan abubuwa guda uku kai zan kawo afon. Na farko, ɗan Annabi Nuhu. Dubi muga, Annabi Nuhu shine farkon annabin da aka aiko ya isar da manzanci. Shekarun da ya babu annabin da ya taɓa shekaru irinsa yana da'awa. Ba fa shekarun rayuwar shi ba, shekarun da'awar shi. Alfa sana illa 50 amai, shekara 950. 950 ya ware ya shafi yana da'awa, ba fa shekarun rayuwar shi ba. 950 yana da'awa, yana kira ga musulunci. Ɗan da yake gidansa ya zama kafiri. Kuma abin da za mu gani, yara wannan ɗa bai nemi shiryar Allah ba. Dubi ko a ƙarshe yadda suka ƙare da mahaifinsa, za mu tabbatar da cewar Allah subhanahu wa ta'ala ya so shi da shirya, shi bai so ba. Ma'ana ya kawo masa shirya ta mai ta bayani, mahaifinsa ya masa, amma da baya so fa bai dace da shiryar ba. Hidaya ta tawfiki, inda kamar Allah Ubangiji ya ba wa annabawa iko, da Annabi Nuhu zai shirya da ƴaƴansa. Wane mutum? Wane? To abinda za ku gane, hidaya ta tawfiki Allah bai ba kowa mulkinta ba. Hatta al-anbiya la yamlikunaha, hatta al-anbiya ba la yamlikunaha, ba sa mulkarta. Annabi ba zai iya shiryawa ba. Ga Annabi Nuhu. Sannan na biyu, idan muka duba Annabi Ibrahim, dubi shirya ta tawfiki. Mahaifin shi ƙungurmin mushriki, shi kuma the highest a cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala, Annabi alaihi salatu wasallam kaɗai ya fi Annabi Ibrahim. Baiwar da aka yi wa Annabi Ibrahim, Annabi alaihi salatu wasallam kaɗai shi yake saman shi. Amma mahaifin shi fa, mahaifin shi bijimi ne na mushrikai. To duba inda Allah yake da abu, ya kira shi, ya kira shi, ya kira shi, daga ƙarshe me yace? Zai jefe shi, zai masa kaza, zai masa kaza. Subhanallah. Ashe kenan shiriyar bayani in ta zo wa mutum sila ne, sababi ne na idan mutum ya karɓe ta hannu biyu, sai Allah ya masa tawfiki da shiriya.
Da haka kar ka ji wa'azi ka noƙe. Kar ki ji wa'azi ki noƙe, billahi al'azimu mutum zai jawo kansa. In ka ji abin da Allah yake so, tashi ka nemi taimakonsa ka bi. In kika ji abin da Allah yake so, tashi ki nemi taimakonsa ki bi. In mutum ya noƙe, bismillah. Dubi Annabi Ibrahim da mahaifin shi. Sannan mu duba mu ga Fir'auna na al'ummar Annabi alaihi salatu wasallam, wato Abu Jahal. Abinda Abu Jahal ya yi, idan mutum yana karanta tarihi ko yana jin malamai suna bayani, wallahi sai mutum ya rasa me zai ce game da shedanci irin na Abu Jahal. Amma dubi shiriya, Allah ya shiryar da ɗansa Ikrima radiyallahu anhu wa ani sahabata ajma'in. Ikrima ya musulunta, duba abin da yawa musulunci ƙarshe ma saboda ne, saboda yana tsoron abin da aka yi a baya, maza maza ya nemi shahada, deliberately ya shiga ma aka kashe shi, irin ma'ana ya nemi shahada ido rufe, saboda yana fatan ta wanke masa baya, kuma already tuna Allah ya wanke masa. Dubi Ikrima. Mu duba ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, baffan shi Abu Talib, duba abin da ya faru. Bayan kullum da yake mi convincing din shi, ƙarshen rayuwa sai da ya je tsaya a kan shi. Ya am, qul la ilaha illallah. Ya ce ya am, baffa, ya baffa na, ka ce la ilaha illallah. Sai kafa masa hujja da wannan kalma a wurin Allah. Bai faɗa ba. Daga baya mai Allah subhanahu wa ta'ala sauko da Annabi alaihi salam. Annabi Allah subhanahu wa ta'ala ke faɗa Annabi alaihi salam, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ina to haka hidaya ta tawfiki take, saboda haka sai mu kiyaye Ubangiji, mu kiyayi mahalicin mu iyakar kiyayewa, mu kiyaye shi. To masu sauraro, gashi awa ɗaya za ta cika, amma ban gama bayanin da ya kamata na yi ba game da sunan Allah Alhadi. Don haka insha Allahu ai wani shiri na gaba na hanyar sanin Allah zan ci gaba da magana akan sunan Allah Alhadi da izinin Ubangiji da kuma sauran bayanan da nake so na yi. Wallahu ta'ala a'lam wa nisbatul ilmi ilayhi aslam, wala hawla wala quwwata illa billah. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.